Masarautar Zazzau babban masarauta ce da ta bunƙasa da ilimi da arziki.
Babbar daula ce da mutane ke alfahari da ita a masarautun Najeriya.
Ita ce masarautar tafi kowace masarauta a nahiyar Afirka.
Yawan tarin makarantun zamani da na addini.
Shi yasa ake mata laƙabi da Zazzau birnin ilimi.
A cikin makarantun da ke wannan gari akwai mashahuriyar makaranta ta Jami'ar Ahmadu Bello.
Wacce ta ƙyanƙyashe ɗaruruwan mashahuran mutane a Najeriya, kama daga shugaban ƙasa, gwamnoni da kuma manya-manyan attajirai.
Sannan Jami'ar Ahmadu Bello ta samar da katafaren hotel mai suna ABU Hotels.
Domin samar da nishaɗi ga al'ummar Zaria da mutanen Najeriya baki ɗaya.
Ga wanda yake son ya bacci ya hutu a natse har da munshari.
Ga duk wanda yake neman wajen fakewa don ƙarasa aikin ofis cikin natsuwa babu damuwa.
Ga bako wanda yake neman wuri mai kama da gidansa.
Ko kuma ɗan gari mai son guje ma hayaniya domin samun natsuwa.
To sai ku nemi ABU Hotels da ke Kongo, katafaren hotel da ke ɗauke da manya-manyan ɗakuna.
Kowane ɗaki yana kallon lambu shar-shar.
Ga masu motocin alfarma ko wanda hannunsu bai faɗa ba a tuƙi.
ABU Hotel yana da fankataccen filin parking mai ƙare gudun doki.
Yana da babban tafkin ninkaya na zamani.
Da ɗakunan taro da sinima irin ta zamani don kashe kwarkwatar idanu.
Tare da manya-manyan gurin dafa abinci har guda uku, sannan a dafa ci a kawo maka ci har gadon cinka.
ABU Hotel tamfar gida ne ga masu iyali.
ABU Hotel da ke Kongo yana samar da tsaro na awa 24.
Baya ga ɗakunan kwanan baki.
Akwai ɗakunan taruka na musamman iri daban-daban.
Suna da babban ɗakin taro na Dr. Suleimanu Kumo mai cin mutane iya yawan da ka tara.
Suna da ɗakunan taro da ke bakin swimming domin shan iska yayin taro.
Akwai ɗakuna na musamman, kanana da masakaita, sannan da manya-manyan ɗakuna na alfarma.
Sannan a hotel ɗin akwai gidan igila, gida mai ɗumbin tarihi na musamman.
ABU Hotel tamkar gida ne ga dukkanin wanda ya bakunce shi. Da haka duk wanda ya ziyarci birnin Zazzau ya garzaya zuwa ABU Hotel domin samun hutu da natsuwa a ƙaramin farashi.
ABU Hotel da ke Kongo yana kan tsohon titin zuwa Jos a birnin Zaria.
Tafiyan nan dole sai an haɗa da mata.
Ke da Allah ke mutane shiru da Allah ta kai ko banza ta ko akan me za a tafi da ke ƙaunata kike yi?
In ma dai ka ji na faɗa, in ma baka ji ba na faɗa, ni dai in Allah ya so ya yarda zan tafi, a yafe ni.
Eh to amma ya Ayuba, ina fata dai ba da wannan shigan za ka tafi ba.
Za mu tafi ni da bazuka, kuma zai aro min kaya. A kayan bazuka pantalo, ai ko za ka yi ta yawo a ciki.
Amma ba za ka canza kama ba, ni ina da kaya riga da siket sababbi dal.
Ai in za ki ba da riga da siket ba ni za ki ba ba, kin ga wacce za ki ba riga da siket can. Ita ce ta gadon sa riga da siket.
Taska buƙata ce ta al'ummar gidan nan ta tashi za a yi tafiya. Ni kuma shine sai na ɗauko galan-galan ɗin na zuƙe man ciki tas.
Wannan wani irin abu ne ya ɗan ƙofa ji jikinka fa. Ji inda ka fito haka za mu fita da kai riga daka daka jibe ka.
Ba ki da hankali, ba saukar karatu za a je ba.
Kwa har haɗo mu shiga gidan mai mu sha mai mu ɗau hanya.
Amma dai akwai ɗan abin da nake so in bayar in har ana buƙata.
Me kake da shi?
Ni kai wa rashin mutunci ko?
Wani rashin mutunci?
Kuma wallahi za mu haɗu da kai.
Me za ka yi min?
To ku ɗauka. Wani fa.
Alhaji, tun da aka samu likitan gidanka, ai dole ma abokan gidanka ya shigo ko?
Ku ɗauka.
Ka juya in yi maka.
Allah, na ji sauƙi a bar shi.
Za ka fara aikin ka ɗin ne? Kullum in za a maka allura a ta fama da kai kamar doki? A'a.
Kin ganin da na yi min nan ko zama ba na yayi. Allah, wuri ya lalace gaba ta.
To shi ke na kawo hannunka in yi maka shi. A'a.
Hannu da ya sa ruwa ya kumbure. Laki haƙuri. Allah, na ji suna jira babban likita zo yi mini salama.
To yanzu ina kake so in yi maka?
Duba wani wuri.
Ok, bari in yi maka a wuya.
A wuya? Haba. Likita yi allura wannan ƙarfe a wuya kama rakumi.
Ni na rasa yadda zan yi da kai wallahi. Halifa!
Halifa! Zo. Dala, wannan dole sai da irin ku a wajen nan, yana ta so mai allura sai muna ta dragnet dan riƙe mun shi.
Na ji sauƙi, Allah na ji sauƙi.
Brother, ka yi haƙuri, ai lafiyarka ake nema, tsaya dakata.
Eh. Allah
Ya haƙuri, ya haƙuri, sorry.
Yo.
Awaye! Bai shi an gama.
Gaskiya tsakani da Allah, kar ka sake cewa mu tsaya muna kan highway irin wannan yadda tafa take da mugun hatsari, muna tafiya ka ce mu tsaya. Wallahi duk ranar da wasa ka sake cewa mu sauka daga titi, ni kuma sai na jefa mu rami, sai dai tun mu mutu a rasa mai jan sallah.
Kai, wannan wani irin rayuwa ce? Bakin ka ya sari ɗanyen kashi, kai kwata-kwata rayuwarka na lura baka faɗin alkhairi. Sai dai ta ƙare maka, ba dai a nan ba wallahi.
Alo? Wai ba ki fito da Allah, ina nan garejin nan na bayan gidanku. Eh, ina nan garejin. Ba kya ji na ne? A'a, haba da Allah. A'a, ba zan zo gidanku ba wallahi. Akwai masu ƙila ki da masu banki bashi, in na shigo za su sa rai. Ki fito dai ki samu a nan garejin. Haba, ke matsalar ki dai da ni matsala ta da ke jujjuya magana. Ki ta surutu, ki ta ke kin cika mita wallahi. Ki tsallako, ina wannan garejin nan na bayan gidanku. Garejin Haladu. La. Dan wulakanci kuma kina kallo nake ta ruhe kuɗi na a waya.
To me dan ka kashe kuɗin naka a waya? Ka ce mu fa babanka miloniya ne.
Yanzu ma abin bai gama kammaluwa ba ne.
Na shiga uku. Ina ka shiga ka zama haka, ka dawo haka?
Da Allah kwantar da hankali.
Tambayanka nake, ina ka samo wannan rigar?
Ki kwantar da hankalinki, garejin nan ina da mutane, kada su ji halin da muke yi.
Ba zan yi shiru ba, ba zan yi shiru ba. Ai tun da na ga ka zo min da wannan shigan, ka zo min kana haɗa gumi, na san sharrin ka ne ka fara shiryowa. Ni fa na gaji fa, na gaji.
To.
Kawai ka je ka nemo kuɗi duk inda suke, ka zo ka ɗauke ni ka mai da ni Lagos. Ya za a yi ka kawo ni wajen nan ka ajiye ni, ba ci ba sha ba sutura, babu wani wuta, wuta ga uban zafi a gari. Yi babu wani isasshen wuta. Gaskiya ba zan iya ba wallahi, in ba haka ba duk duniya ya kowa sai ya ji halin da ake ciki.
Dai Allah da ke yanzu ma magana raban gadon ake.
Ya mutu ne?
Wa?
Uban naka mana.
Yau fa addu'a uku.
Allah mun gode maka, uban ɗan ƙwambo ya mutu. Allah mun gode maka.
A a a a a a a a wo murna kike yi tunda ba ubanki ne ya mutu ba?
Za mu ci kuɗi. Ba wallahi ba haka ba ne.
Wala.
Wallahi da yake ka ce mun babanka miloniya ne, na san za mu samu kuɗi.
Na ba baby ba, ya tsana. Me ne irin wannan zancen? To kina ji? Yanzu ki koma gida. Ki tare waɗanda suke bin ki bashi. Zan zo a ba su kuɗin su kaf. Da ita wadda kike zaune a gidan nata, ai wata ɗaya muka yi magana. Duk za a zo a tarkata a baki.
To sa, sa.
Eh, ye? Yau na zama sa kenan kuɗi. Na zama babba kenan yau. Kina ji Madina? Yanda hali ki je ki ranto min 10,000. Wasu takardu za mu je karɓuwa na wani filin babanmu da aka siyar miliyan 20.
Miliyan 20?
Eh, miliyan 20 a gidanmu ai ba komai ba ce. Yanzu je kiki samo 10,000, ƴan uwana suna nan suna jira na.
10,000 ya ishe ka?
Eh, ta isa. Ta isa. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, 8, 9, 10.
Sai ka tusa su baka yadda da ni ba ne?
Ai kin san kuɗi ɗan tishi ne. Eh, sun kai.
Sun cika?
Eh to ɗaya ƙaro min 5,000.
Wani irin 5,000?
Kati zan sa a waya duk lokaci, ba sai kin kira ni ba, zan ringa kiran ki.
A'a, ba zai yiwu ba. Wannan kuɗin fa kuɗin ajiya ne aka bani fa, kuma da yamma za ta zo ta karɓi kuɗin.
Kati zan sa da Allah, zan ci ringa kiran ki ba sai kin kira ni ba. Kuma wannan shiga da kika ga na yi, na yi ne kada mutane su gane ni ma ɗan mai kuɗi ne a nan. Shi ne yasa ne wannan shiga. Kuma da an gama rabon gado ba shi kenan ba sai tahin mu.
Allah sarki, Allah ya ji kan baba.
Amin.
To ai dole ka je Turai, tunda babanka miloniya ne.
Sosai kuwa.
Kuma shi ma kaga yana zuwa Turan nan.
Can ma ifi rayuwa. Allah, nawa ne a nan?
Nan gaba ɗaya 10,000 ce ta rage.
To kawo 5,000. In aka haɗa da naki biyar da wannan da na karɓa 25, kin ga 30,000 kenan. Idan na zo za a ba da hada ɗan ɗori. Eh, gobe ne da gobe ne kawai.
To shi kenan. Amma da Allah kai sauri fa ka dawo fa.
La.
Gaskiya ni na fi son ka dawo saboda ni na gaji da rayuwar garin nan. Kaga kuɗi ba za su yi daɗin kashewa a garin nan ba, za su fi daɗin kashewa a Lagos.
Ana gama rabon gadon nan zan zo in ɗauke ki a jirgi mu kama hanyar Legas. Ba za mu sauka a Legas ba sai dai a bakin beach. Sai dai ki je mu dak a bakin ruwa.
Allah baby.
Eh.
Allah baby. To baby, ka kula min da kanka fa baby.
To.
Kaji, ka san fa ban son wani abu ya taɓa ka fa, dan ni na fi damuwa da lafiyarka da rayuwarka fa akan ta kuɗi fa baby.
Kuma tunda muka zo nan garin ban taɓa zira ma mace ido kar da kar ba saboda na san ina da ke.
Allah ko baby.
Wallahi. Allah na.
To baby, ka kula da kanka ka ji, ka sani fa, kai ka sani fa, ka kula min da kanka.
Eh. Na sani. Na sani. Na sani. Allah kai kai kai.
Dan ni na fi damuwa da kai ma akan kuɗin.
Meye na kuka? Wallahi sai Haladu sai ki tara min jama'a sai su gane me tsakanin dan Allah ki nan garin da ƴan uwana.
Wallahi.
Ki je sai na kira ki.
Baby, Allah ya ji kan baba.
Eh, sai na kira ki. Amin.
Allah ya ji kansa.
Amin. Amin.
Mai daduro maƙocin kura ne, girma yake yana kwana daji.
Haba dan Kwambo. Wai dan Kwambo, ina ka tsaya ne saboda Allah saboda Annabi? Ka bar mu a mota duk mun gasu.
Ka yi haƙuri wallahi, ka san halin mutane. Wata mata ce muka taho daga Iko, kuɗin mota ta bata da kuɗi. Na ranta mata 8,000 da za mu baro Iko. To shine na je karɓa. Ka san mutane da taurin bashi. Wallahi da ƙyar ta bani 1,500.
Dan Allah dan Annabi Bazuka, ka wuce mu tafi. Me ya haka? Wannan mota babu AC babu komai, gashi muna ta gasuwa sai ka ce muna gidan biredi. Dan Allah ka wuce mu tafi.
So nake sai kin gasu, kin gasu, kin gama gasuwa. Man da kika shafa ya ɗige tas a jikinki, kalar ki ta fito sak santal tukunna mu ɗau hanya mu ƙara gaba.
Barkaji. Ko sati za mu yi a cikin motar nan wallahi ba zan canza ba, saboda wannan kalan nawa daga Allah ne ba daga wani ƙato ba. Ehe.
Gomez kenan. Wannan ce sati a wannan mota, alƙur'anin Allah za a shawari ya kusa mutuwa.
Dan Kwambo, ga alama wani ɗan dogon hannu can nake gani.
Kuna za gafara can. Wani na ma san wannan ne? Ku dai da kuka saba da 'yan gala daga na ganan tsiya, amma ni wannan ban san ta ba.
Kai kai dan Kwambo, ƙara da kace yan iska ne. Kaga muna da yawa. Duk muna ciki.
Cikina.
Da daina batu wani can ya gane cikina. Ba zan bar ki ba, na ba zan bar ka ba.
Taska kenan. Wannan wata irin masifa ce.
Hajiya. Aina.
Shukokin nan sun riga sun mutu, sun zama dameji, ba su da wani amfani. Kai Taska, mutanen fa da suke cikin gidan ba su sun koshi ba fa, ba wani kula ake da mu ba. Bare wata fulawa, aikin banza aikin wofi. Kaga, ka daina ma wahalar da kanka, idan ma za ka bari su mutu ka bari su mutu kawai.
Na cewa da yake cewa kar a ba su ruwa, in ba a ba su ruwan ba ta ya za su yi su zama kyawawa da za ku zo ku kwaso tabarma yamma na yi ku zo ku baje a nan gurin ku zauna ku ringa shimfiɗa gulma tsakaninku.
Mu muke gulma?
Eh.
Kai, duk gidan nan akwai gulman sama da kai? Ai ba gulman me sama da kai. Taska. Ni kana ban mamaki ma wallahi. Ban sanya aka yi Taska gaba ɗaya ka canja ka lalace ba wallahi. Gaba ɗaya ka lalace, ka sauka daga inda na san ka.
Eh, ai dole lalace mana, kuma dole in ɗebi halaye wa'inda ba nawa mana. Na zo na tarar da gida kowa ya ɗauki gulma ya zuba a jikinsa, kowa yana neman jin labarin ɗan uwansa wani hali yake ciki. Dole ɗauki halinku. An ce in ka zo gari ka tarar da kowa yana da riga da jela, kai ma ka ɗauki taka ka ɗora.
Shi ne kai ma ka zama haka.
Wannan ina za ka kai shi? Me wannan hannunki? Shara ce?
Wannan ne shara? To ba shara ba ne, abinci ne.
Kin yi ta banzar. In dai magunan nan ne da suke shigowa gidan nan zaki ba su, wallahi sun daina shigowa. Kowa ya riga ya san halin gidan. Abinci ba samuwa yake ba, su ma sun kaɗa. In ma abinci ne sai dai ki kawo nan, in na gama bar ruwan nan in shiga gidan Alhaji Bakon bashi, shi ne karansa kullum sai ya kuka saboda kare arziki da ta same shi.
Taska uwan labari. Ba shakka. To, ba abincin maguna ba ne ko abincin karnuka, abincin Adhama ne. Kuma kai za ka je ka kai masa.
Ba inda za ni.
In ka ce ba ka je ba?
Ba ki san halin mijinki ba ne?
Na fa ja masa kunne. Eh? Na ja masa kunne, da abin da ke tunani ba zai ba. Adhama ba shi da abin yi Taska, kai ka sani, eh, kuma yunwa yake ji.
Wa Adahama? Hawa kenan. Kin fi kowa sanin halin mijinki. Kin fi kowa sanin halinsa.
Dan Allah dan Annabi Taska, ka yi haƙuri ka zo ka je. Eh, ka yi haƙuri. Adhama ma na riga fa na ja masa kunne. Na ja masa kunne kuma ya yadda babu abin da zai maka wallahi, kana zuwa kawai miƙa masa za ka yi kawai sai ka juyo waƙa.
Ba wani dan Allah. Ba jan kunne ba, in kunnensa zaki kama haka ki yanke, in dai Adahama ne, billahi azimu sai ya baki kunya. Ah, yau ranar je kawo shi nan ya zo ya taru a gidan nan ya aikata musu laifi ya gama ba su haƙuri, da ya gama ba su haƙuri me ya biyo baya? Abincin gidan ya tattare gudu da shi.
Kai ka san fa Adhama fa. Ka ba shi abinci ya ci ya ƙoshi ma ya aka ƙare bare bai ƙoshi ba. Eh, Taska, dan Allah dan Annabi ka zo ka kai masa. Ka san fa Adhama idan bai ci abincin nan ba abin da zai yi nan gaba a police station zan karɓo shi.
Ni kuma sai in je. Ke kin je kin karɓo shi police station, ni kuma ga ni da ba ni da wani police dan uwa, ba ni da soja, sai in tafi in je in ce a dama ga abinci. Aina wai Hawa, wai dole ne auren ki da Adahama na araba mana.
Eh, a raba aure na da shi. Idan aka raba aure na da shi kai zan aura? Na ce kai zan aura?
Ni Hawa da ne zan iya auren ki, amma yanzu yanda kike kin riga kin kare ɗin nan kamar wata tabar makaba, kin zama wata harira da ke barira ina.
To tsaya. Na san maganin. Ka gan su?
Nawa ne nan?
Ka ɗau 150 ɗinka. Ragowar canjin sai ka riƙe ka kashe. Amma yanzu ka zo ka je ka kai masa.
500, eh, zan je. Yayi duniyar Allah ya taimake ki, Allah ya. Ina 500 ɗin?
Na me fa? Ba za a baka ba. Kai, bari ka ji in gama, kai sauri ka kai masa, yana nan baya. Kuma abin da nake son na gaya maka shine idan ka je duk abin da ka ji ya ci kar ka kula shi, kai juyowarka. In ba haka ba ka san sauran wallahi na jaki zaka ci.
To ai baki ban 500 ɗin ba.
Na ce ba zan bayar ba kuma sai ka kai. Kai sauri ka dawo.
Ha ba, kin isa ki zo ki zare mun ido ki ce sai na kai.
Mu dai yau mun shiga uku don mun hau motar gantalalle. Me kuma muka zo yi nan wurin?
Ina ruwanki?
Wai ina ka tsaya ne na ni ban ga alama asibiti a nan ba, sai dai shaguna kawai.
Nema uzuri na zan tafi, zan je in kashe matsalar take gabana. Kin fi kowa sanin ina da gidan wasa, an kwashe min yan gidan wasa na, an kwashe min sifikuna, dole in je in ga halin da gidana yake ciki.
Dan muna nan.
Dan Allah dai kai sauri ka dawo, kada rana ta dake ka ka zo nan kai ta mana wari.
Ya ɗebo rana kenan. Ja'ira kin rama. Ya kin rama. Bismillah.
Allah shi kyauta. Dala fita waje.
Ku fa kun saba da ɗan na roban nan ko? A haɗa da lakasai a ɗan ringa ɗan layi. To ba komai, ya haƙuri. Barin fita.
Kai. Inda wani abin arziki ne aka ce ta yi ba ta yi ba. Ta zauna tana ta wahalta wa ɗan iska. Abinci mai rai da lafiya ta ɗiba ta je ta kai wa mahaifinta ba ta kai masa ba. Ta zauna tana ta wani gardin banza ɗan iska ɓarawo tana masa hidima. Shi bai ciyar da ita ba amma ita take ciyar da shi. Yanzu da wani ustazu ta samu aka ce ta masa wannan bai wallahi ba ta yi ba. Mata kenan. Za ka ce ciyawa ba ta kawo da su sai raɗi. Bayan da daɗi ya zauna da su, kuma wuya ba ta kora su. Abinci mai daɗi irin wannan? A ce kawai na adahama, adahaman banza. Wallahi dai ya mutu. Wallahi da gani na ma abincin nan na hajiya ne aka sato shi.
La ila tabɗi. Taska, abincin hajiya ka je ka ɗauko ka sato ka zo kana ci a nan?
Ke Sabira, ni kaki nan gurin.
A tsautsayen kama ka, ɓarawon abincin hajiya.
Wallahi ba abincin hajiya ba ne, ni da zan sata wa hajiya abinci. Ni!
To ina ka samu? Ai wannan irin abincin hajiya ne da na dafa mata ɗazu.
Wato kin ga abincin nan, Sabira? Allah ne ya nufin zai ciyar da ni shi sake gan shi a hannuna.
Ai wallahi sai ka yi bayani, in kuma ba ka yi bayani ba Allah yanzu zan koma in je in gaya mata.
Kin ga da Allah tsaya Sabira, tsaya dan Allah kake ji ko ina.
Na tsaya.
Haba. Tsakaninmu da ke ai babu haka.
Ba wata Sabira. Dama haka kawai dama ake ɗorawa Adahama sata. Ranar da aka ce an saci salad ɗin nan ma, ƙila ma kai ne aka ce Adahama ne.
Kin ga dakata dakata tsaya ki ji. Haba Sabira. Tsakaninmu da ke ai ba a haka. Akwai mutunci tsakanina da ke. Zaki so haka ya kasance? Abba Sabira. Abba. Dan saki fuskan mana. Ni ne fa taska fa. Jagoran soyayyar ku tsakaninki da Gimba. Me rufa muku asiri a yi a rufe a yi ta abin nan ba wanda ya san ana yin abin nan. In ya turo sako ni nake kawowa. In kin tura sako ni nake kaiwa. Sabira.
To waye ya baka wannan abincin? Gaya min.
Ga ta. Kin gane Sabira? Wallahi abinci dai Hauwa ce ta bani. Ta ce in kai wa mijin nan nata ɓarawan nan Adahama.
Oh, wannan ƴan renin wayan? Ita ta baka abincin dama? Hauwa? Taska, ci abincinka. Ni kuma zan je in gaya wa Hajiya. In ce ita ta sato abinci.
Wallahi. Amma to ni wani irin mutum ne ne? Ya tun farko ma ban tsaya na faɗa mata gaskiya ba ne duk mata ba ta walshe da ni. Aji cin abincin nan ya tashi daga gurin nan don ban san wa zai ƙara tahowa ba kuma.
Ku kai baba. Kai baba.
Gwaska, barka da zuwa. Allah ya taimaki ciyama. Allah ya taimaki ciyama. Ya hanya? Ya gajiya?
Shamaki.
Allah ya taimaki Gwaska.
Garin yaya aka yi haka?
To wallahi ranar da ka bar mu ranar farko muna tsakiyar kan stage. Mun sa waƙan madafa kenan. 'Yan sanda suka shigo suka dinga daddafe mu.
Eh?
Allah, ka san an yi sabon DPO ne mara mutunci a garin nan.
Kai kai, da Allah dakata. Ina ciya lady, ina baby?
Gwaska, ciya a ciya lady. Kaga yadda aka ɗibe ta aka watsa ta a mota kamar 'yar tsana, kallabinta nan, takalma nan. Kai.
Wato Shamaki, idan na fahimce ka, duk wanda su ne jarin gidan namu su aka tattare.
Gaba ɗaya kaf, sai waccan matsiya ce ban ma san yadda ake ba su ganta ba su ta haɗa da ita ba. Ita kaɗai suka bari.
Kai Shamaki, ina Farahala?
Farhala tare da aka wuce da su.
Amma Alhaji Ibrahim yana ina sanda abin ya faru?
Alhaji Ibrahim ai tare ni da shi muka ƙetare katanga.
Ba damuwa. Ina ga dole jira za mu zuwa ƙarshen satin nan, akwai kuɗin da za su samu a gurina.
Sati ciyaman, bayan ka san muna da makauta wanda suke ganin hanjin cikinmu, mu ba su salon ya je belin su ya raba mu da su, su ne fa jarin mu ciyama, amma bari sai wani sati ɗaya.
Ƙwarai kuwa, don ba mutunci ne da shi ba. Kwanaki ya jima yana so ya farauta yaran nan. Allah bai bashi sa'a ba, amma ka san dabarar da za mu, zan kira Shehu Jiha. Zan gaya masa ya baka 50,000. Idan ya baka 50,000, in ka je dukkansu kai da komai da komai ma belin kar ya wuce 30,000, kaga akwai 20,000, ka ɗauki 5,000, zan turo maka da akawun namba in na tafi ka sa mun 15,000 nan.
Da nake ciyama, na gode.
Wai kai dan Allah baka gajiya da shan taba ne?
A'a, kamar yadda ban gajiya da shan taba, ke ma ba kya gajiya da latsa-latsan waya.
To in tambaye ka mana. Wai dan Allah a rana so nawa kara nawa kake shan sigari?
Ke kuma iya tsayawa mu, samari ne kika yaudara a cikin wannan latsa-latsan wayar da kike.
Ai ni ba da samari nake chatting ba, da ƙawaye na ne.
To ne kuma kin ga ƙawaye na nan. Kin ga ƴan mata na nan. Wayannan su ne ƙawaye na, su ne ƴan mata na. Eh, musamman a ce ina jiran wani abu.
Wallahi yaya ka rage shan taban nan wallahi, saboda an faɗa an ce hunhun mutum baki yake yi yadda ka san bakin gawayi. Wallahi gara kai makanka kiyamar laili.
To me yasa idan ne kaki na tofar bana ganin baki?
Ai ni wallahi yayi tsoro nake ji kar ka zo ka mutu mu yi asarar ka.
Ta dala gafara rufe da baki, da an magana sai ki ce wa mutane gashi gashi, sai ki kawo zancen mutuwa a ciki. Kai, amma dai haƙura da sigarin da Allah. Ya na ga fuskar ka a tarbi na haka dawo haka, kuma ga himma fuskar tana ta maiƙo kamar masa.
Kai dai bari, wallahi azimi 'ya'yan banzan nan ba ƙaramar ɓarna suka yi masana'anta ta ba.
So business ɗin arziki kake yi haka kake wannan da damuwa kake murtuke fuska?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ni na fi ƙarfin kimin gori akan kasuwanci tun kan ai ɗaran aka kwandi, tun kan a waye nake baza spiku na neman caja ta. Ke bari in gaya miki ki ji, ki buɗe kunnen ki da kyau. Ko ina saka kiɗa na nake in buɗe sifiku na a cikin gidajen wasa na a kuma biya a shiga a kalla. Ke ki ga yin sana'ar ki, ni ko ba yadda za a ki irga gari huɗu, biyar, shida a ƙasar nan baki samu gidan wasa na cikon na biyar ko na shida ba ko na bakwai.
Ai sai dai gidan wasan, ba dai gidan da zai kawo maka kuɗi ba wallahi, shi yasa ga kanan kullum a talauci a ƙare.
Hawa yarinya iya taku ne, amma dai zuwa rafi za ki gane kuranki.
Eh, lalle kin kure mutumin yau.
Kai da Allah malam juya baki duk wari. Wabarin tambaye ka ma, wai yaushe rabanka da brush ne wai kai?
To ina ganin rabona da burush tun lokacin da aka auro gyata maki ina saurayi. Ina burush a bayi, mahaifina yana sayan bakin gyatumaki.
Kowace kurciya
Kai, mu je bazuka.
Ai mata ku kame.
Yawwa, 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 dama kai nake nema.
Wani kai wa Hajiya saƙon nan.
Munafikin Allah ta'ala, munafikin Allah ta'ala, kai nake nema.
Me ka magana munafunci kuma?
To munafurci mana.
Wai ke hawan wace iri ce ne? Ya ni kullum sai in ringa yi miki rana, ke kuma kina nema ki ringa yi min dare. Ni kuma matsala ta da ke kenan.
Ina abincin da na baka ka kai wa Adahama?
Na kai masa, kira shi ki tambaye shi mana. Yanzu ma daga gurin sa nake.
Ban gane ka kai masa ba.
To shikenan, in baki yadda ba, ba ga masa waya ki tambaye shi ki ji.
Kai taska, barka jin gama, kakka da kai min rashin kunya ko kai min rashin mutunci. Yanzu ka san a tsaka mai wuya ake. Wallahi da kan wasa a that minute ɗin nan, wallahi wallahi zan iya saka tattar ina ka ina ka bar gidan nan. Kai ma ka san cewa an kusan samu.
Yanzu Hauwa, duk in ma za ki bakin ciki ai ba ki wa dai ba ke mu ba, ni dai tsakanina da ke. To ki yi haƙuri, ko ma me ya ki yi haƙuri.
Wani munafikin ne je ga ajiya cewa wai na ɗiban mata abinci? Wani munafikin daga abin da daga ni sai kai maka yi.
To ai kin ga illar taki. Ke kika zo kika sa ni na fita daga cikin gidan. Da ba ki sa ni na fita ba, wannan gulma sai dai ni in gaya miki. Sai in zama na a gidan kina zuwa zan ce Hajiya tana neman ki, ana kin saci abinci. Ke kika sa ni na je na kai wa wancan turmusheshen naci abinci.
Yaushe ka kai masa abincin?
Hauwa, kila dai ko dai ya sha taimaka karo ne.
Me? Me ya sha? Ya sha me?
Hauwa, al'amuran nan na shaye-shaye yanzu abin fa ya canja. Ana iya zubawa a zoɓa rodo, ana iya zubawa a kunun zaki, ana iya zubawa a kunun aya. Kila ya sha ya je ya yi mankar ya faɗi ba daidai ba shi sa. Kuma a tsana ma da Adahama imin Hauwa. Na tabbata aka je aka buga, kina buga masa waya yana ɗaga cewa zai ban kawo masa abincin nan ba.
Daga gani baka kai masa ba, munafiki maci amana.
To ke in ta rantsuwa kina kan ƙarya. Ni fa duk ki faɗa abin da zaki faɗa, amma ni fa abu ɗaya ne. Ni fa ba san da cin amana ba. Ni ƙyalen da gulma da munafunci da ƴan gurtsutsu mana, kuma shi ma a gurin ku na gada. Ku kuke zuwa ku same ni da su, ku kuke zuwa ku bani. Amma ni dai a ce wai na ci amanar wani. A'a, na yadda dai in ka ci amana ta zan ci amana ka fakat shine.
Duka ka haɗa.
Ni na yi miki Allah faɗa miki kuci. Hajiya.
Kai.
To sun ce wallahi da dare ta zama zai gyaru ba kayan ki sun dawo miki da
Taska. Kin ga taska wani zai banka ɗaya, wallahi taska sai na haɗa ka da Adahama. Wallahi sai Adahama ya koya maka hankali. Tsaya a nan gurin, munafukan banza, munafukan wofi. Ke a duniya ba ta ɗan abin arziki da ke ba, duk abin da aka ce kanki faɗa dan munafurci sai kin faɗa.
Me na yi kuma?
Da na je na ɗebi abincin nan ya maka da ki? Ya maka da ki da zan ɗebi abincin nan akan idonki? Na gaya miki.
In ce kan faɗa.
Ya aka yi magana ta fita, waye ije gaya Hajiya cewa na ɗebi abinci na ga daga ni sai ki?
Au, cewa haka an ɗeba abinci?
To waye ya faɗa?
Ni dai ke kaɗai na ga kin ɗeba abinci, mun tsaya hajiya ba.
To waye ina tambayi kan ne ya gaya wa Hajiya ga can tana can tana taɓa tana ta masifa wai an ce na ɗebi abinci.
Eh, ai kwana. Ai kwana. Kai, wallahi ban ga wanda ya iba ba, ba ke na ga kin iba ba.
Ke baki san wanda ya faɗa ba, ni za ki raina wa hankali? Au, abin naku haɗin baki ne dama, ni za ki wa iskanci? Kin ga Sabira, wallahi wallahi kar ki ɗauka wasa nake yi, zaman ki ya zo ƙarshe a cikin gidan nan.
Ki yi haƙuri, kin san halin hajiya.
Har yanzu kina kan bakanki akan baki san wanda ya faɗa ba? Sabira, kina wasa da rayuwarki a cikin gidan nan, sai na haɗa ki da Adhama. Kin sani, kin san Adhama, sanin kanki ne, kin san abin da yi wa ɗan ƙwambo a cikin gidan nan. Bargadan ki FPT ciya ba faraga miki zai ba. Wallahi kwaf ɗaya zai miki.
Ta, wannan mugun mijin naki zaki haɗa da jaba, abadawa.
Ke iskancin naki har ya kai ki gaya min magana kika ga dama, Sabira? Zan fa gaura miki mari. Kin ji ko?
Ya haƙuri.
In kika sake magana banza akan mijina, na rantse da Allah sai na wanke ki da tafi. Aikin banza ma malam. Fita.
Hmm?
Fita kwan sa kafan shure ki.
Allah ba ki haƙuri.
Yaya.
Azima.
Na'am yaya.
Eh? Wa? A yau in gaya miki aljaninta sun tashi.
Waya Hauwa.
Eh, yau hauka take jin gaya miki.
Allah.
Allah, wai tambaya na take, wai waye je gaya ajiya an ba abinci, kuma ba ita ta iba. Ita ta iba ba. Na ce ni ban sani ba. Kuma wani munafikin ne je gaya hajiya, ba ni ba ce.
Anya.
Allah kuwa.
Ko?
Ke ma je ki ya gira banki.
Bari.
Munafukan banza, au, munafurci na ma kuke yi? Fita! Shigo ke kuma in ji wanne kika zo. Ke tambayar ki zan yi.
Dakata, in dai magana abinci ne kar ki fara don ban san da ita ba.
Ha? Ye ke Ni zaki wa iskanci a cikin gidan nan?
Kin ga ya Hauwa, ba zan iya wannan tijarar taki ba na kowa da kowa. Haba, faɗa ba gaira ba dalili? Kin damu mutane a cikin gida, kin damu mutane, kin zo cikin gida kin tare? Eh, akan me?
Ah, lalle yarinya na wayanki ya isa yanka. Lalle yaran nan kwanan nan zan sa kafan wando ɗaya da ku. Insha Allah ku sai na ɗau mataki akan ku. Adhama ya daina doke doke a gidan nan, ni zan ci gaba da duka. Wallahi za ku ga rashin mutunci. Taɓi jan. Ko wani yaro sai ringa ma rashin mutunci.
Malam Indiya, kaga baka son allura, baka so a sama ruwa, baka son magani. To yau dai an sallame ka. Gwara ka tashi ka tafi gida. Kaga wannan gadon wasu mara lafiyan za su zo su kwanta.
Gaskiya ni ba na so in tafi in bar ku. Saboda nan ina samun ci ayaba da lemu da apple da ana ban da kankana. Ya za ce a sallame ni?
Kullum dama idan aka zo yi maka allura sai an yi faɗa da kai, sai an yi rigima da kai. Yanzu kuma gashi kuma ka warke, ya kamata ka tafi, kuma ka ce kai ba za ka tafi ba.
Ni allura ni ba na so. A doka ƙarfe saka ce za a yi ma doki. A tura maka jiki.
Aiko ba za ka warke ba. Dan idan ka ci gaba da yi wa mutum haka, wai ana so a yi maka allura, kwana 3 ma ya yi maka yawa sai ka mutu.
Mutuwa kuma? Ni na fi so dai kar ya yi magana mutuwa. In zo na nan muna tare da ku da ba sai na je wani wuri ba. Allah ya kara min lafiya in sama jiki sosai.
A'a, maganan gaskiya sai ka tafi saboda mu mun gama da kai. Ka je ka tattaro 'yan uwanka, ka zo su ɗauke ka ka tafi gida.
Na bari murmure in kara kwana 2.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranki daɗe, kin yi baki.
To su jira mana.
Sun ce su bakin sauri ne, dan ɗayan ma kamar ma ya mare ni ma haka ya fito.
Kamar yaya fa?
Kai dala gafara, dala gafara. Ko gurin kam ka zo. Ya salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina gajiya aiki.
Lafiya.
Eh, dibe ni da kyau. Ke yar marasa mutunci da ke ba kunya gare ki ba, baki da tsoron Allah. A ce ki zo gari ki shiru. Ba wani bayani, ba komai. An taɓa rayuwa haka nan? To kina ji. Kalli hanci na da kyau. Da wane kama a danginku? Kai, wai wace ce mata ni ɗin ne a cikinsu ne?
Wannan ce ta.
Au, ba wannan sakadalan ba ce? Haka ne, ka ga ma hancin. Gaba ɗaya baban mu ya ɓata mu da hanci. Wai gara, wallahi kin ga hadda ta gyara gilahi ma kamar su ɗaya da babanmu.
Kai da Allah malam dakata. Ya kake ta mun ihu ne? Kana ta surutu, kana ta surutu, sai ka ci an kunna rediyo, to ko batir aka sa maka ya kamata ya sauka. Kawai me ya kawo ka wurina?
Za ki iya gane yayanki Ayuba? Ɗan Kwambo?
Ya Ayuba Lagos?
Ni ne.
Ashe ran gangare kana duniya?
Na daɗe a gida, na dawo gida.
Allah!
Ja'ira ta gane ni.
Ya Ayuba.
Inde?
Kai ne?
Amma Allah ya maka taurin rai kamar mahaifinmu. Aka ce ka faɗa ruwa da aka yi haɗarin nan.
Allah bai kashe ni ba.
Aka ce da aka yi haɗarin mota aka binda ma ruwa da kai. Ikon Allah.
Sai na buɗe ido na ga na tudu.
Ya Ayuba, wannan kuma waye? Wannan fitinan ne tun ɗazu yake fitina a nan.
Ya gaji gidan.
Mun shiga.
Wannan da kika gani wannan ita gyata mashi a lambata aka auro ta. Ta haife shi ta fita daga gidanmu, ke kuma aka auro gyata maki, ke ma ta haife ki a gidanmu. Ai da wannan da ke da wannan da ni da wannan duk yan uwa ne. Duk ƴaƴan Alhaji ne.
Haka ne rashin sani ko? Wannan ta sa na sha wuya sosai, an yi min allura.
Da na barka ka mutu ai.
Ita wannan yar uwarki ce, sunanta Zuluriya, da turanci kuma Zuli. Shi kuma wannan sunan shi Haruna.
Bazuka dai.
Sunan shi Haruna amma kuma ana ce mai bazuka da turanci.
Allah sarki.
Eh, wallahi kin gane kamar jemage. To dukan su wa'annan wallahi duk ɗan uwanki ne.
Ya yayi ba yanzu ina za ta yi?
Gida.
Gida ko? Alhamdulillah. Dama yi mini salama ko? Hmm? Mu tafi gida. Alhamdulillah. Allah ya dawo da sauƙi. Ya yayi ba da mota kun zo da ko da kafa.
Ka hau riƙe maka wannan da mota muka zo.
Bismillah, bismillah. A sa ma rage hanya.
Masu ciwon sanyi ko taho ko ba kwa kokawa.
Alhikima.
Su malaria, typhoid, maganin ba mu bar basir ba.
Alhikima.
Mazan mu da mata manya ban mu cire yaro ba.
Alhikima.
Waraka ta samu daga kunzo Alhikima Medicine.
Nasara ta samu santa ta mu Alhikima ce. Duniya ta yarda an gamsu da Alhikima Medicine.
Ina 'yan uwana mata masu fama da tsananin ciwon mara a lokacin da suke al'ada.
Alhikima cibiya ce da take aiki da magungunan da suka dace da karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al'ummar faɗin duniya da ma al'ummar jihar Katsina da kuma Sokoto birnin Shehu da Zamfara da birnin Kebbi. Wannan cibiya ta Alhikima tana alfahari yadda kuke karɓar magungunanmu kuma kuke aiki da su bisa tsari da ƙa'idar da muka gindaya muku. Muna ba da maganin hawan jini, muna ba da maganin ciwon suga, muna ba da maganin ciwon koda, muna ba da maganin ciwon zuciya da kuma hanta. Ɓangaren zamantakewa ta iyali, Alhikima tana ba da gagarumar gudunmawa wajen farfaɗo da darajar namiji daga lokacin da ya samu rauni. Kuma muna sarrafa maganinmu ya zama na ruwa domin sauƙin sha da kuma sauƙin amfani. Amma fa ba ma yawo da maganinmu a mota ko a biro, ana samun mu ne kaɗai ta wannan lambobin waya da kuke gani ko kuma inda ofisoshinmu suke na dindindin.
Cibiyar Alhikima tana miƙa saƙon gaisuwa a gare ku mutanen Sokoto.
Farin cikin ku shine farin cikin mu al'umma. Muna godiya.
Waye?
Adhama ne taska.
Wa?
Ɓarawo! Ɓarawo salad ɗinmu, wallahi sai ka biya mu salad ɗinmu. Ɗauko sandan nan kwaran mu man lugu-lugu a nan.
Ta buge ka dai. Yo. Ya hanya.
Alhamdulillah.
Sukari baki farin banza ba. A'a. Babban uwa.
Taska gashi kuma kana ɗan kana zance ka bar ƙofa a buɗe.
I wallahi ina zuwa.
Lafiya kina duniyan nan?
Ina nan ban mutu ba. Me kika gani?
Amma ya na ga gaba ɗaya kin rame kin yi duhu haka.
Robar ruwa kika gani a jikina ko na jini?
Kana kallon zubin mutum, ka san ba lafiya.
Na san na muku alkawarin kowa daga cikinku za a bashi ₦5 miliyan.
In an fitar da an gama wannan magana, za ka fitar da ni fa.
In dai ya wuce ya kai miliyan 1, kana da 13,000.
Yanzu za a rage kuɗin zuwa naira.
Abba ka yi haƙuri. Ai ka riga ka yi alƙawari.
Ayuba.
Na Alhaji, bari in cire babbar riga Alhaji.
Gashi.
Ka duba mu yadda muke wahala ni da baiwar Allah nan.
Na ce ina sane da kai.
Mu gashi ka gama rabon kuɗi kana nema ka kalma shi abin ba da kuɗi. Hajiya ta ne kisa baki.
Ai ya ce yana sane da kai.